Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So sunanka?
Sunana Barista Junaidu Abubakar.
To gashi kun ziyarci wannan hedikwata ta 'yan sanda, har kun tattauna tare da CP. Menene makasudin wannan ziyarar da kuka kawo ma shugaban na 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf?
Makasudin wannan ziyara tamu shine mu zo mu sadu da shi, mu tattauna da shi kan al'amuran sun ka shafi tsaro a wannan jiha. Kamar da ka sani, CP Kolo Yusuf lauya ne, kuma kusan ƙasar nan kowa yana da labarin ayyukan da yake na alkhairi, sai ga shi ba da daɗewa ba aka turo shi a matsayin kwamishinan 'yan sanda a wannan jiha. Saboda haka mu ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara muka zauna muka ga ya dace mu zo mu ziyarce shi, ya san mu, mu san shi, mu tattauna kuma ga wace hanya za mu bi mu taimaka ma 'yan sanda da ke aiki a wannan jiha da sauran jami'an tsaro domin a cimma nasara ga wannan. Kamar da ka sani, zuwansa a cikin 'yan kwanakin nan ƙasa da wata ɗaya an samu ci gaba sosai. Muna ganin ayyukan da suke yi, kuma muna jin labarai daga al'umma, ɗaiɗaikun jama'a da kuma ƙungiyance yadda mutane suke yaba ayyukan da yake yi, domin a hakikanin gaskiya an samu ci gaba ta harkar kawo tsaro a wannan jiha dalilin zuwansa a wannan jiha.
To a ƙarshe, wanne goyon baya za ku bashi na gudanar da ayyukan shi?
To mu a ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Gusau, wato Nigerian Bar Association Gusau Branch, mun yi ƙuduri mu ba shi goyon baya da shi da jama'arsa ko kuma mutanensa suke aiki tare da sauran jami'an tsaro domin su samu ci gaba ga wannan aiki nasu. Daga ciki shine cewa duk wani kes da aka kawo muna, musamman lauyoyi masu zaman kansu, domin mu zo mu fidda wani mutum da yake hannun 'yan sanda, to za mu duba me wannan mutum ya yi. Ba kamar yadda ake yi a da ba, a rufe ido da an ɗauki lauya an ba shi kuɗi zo ya tsaye ga cewa sai ya fidda mutum. A kowane al'amari irin wannan, a koda yaushe a cikin al'amari irin wannan, to abin da ke gaba shine cewa zama lahiya a ƙasarmu, jiharmu da garuruwanmu, al'ummar mu samu sa'ida. Don haka mun ɗauki alwashi cewa za mu tsaya mu duba mu gani mu taimaka musu ta ganin cewa sun yi nasara a ayyukansu na tsaro.
To da ƙarshe, me fatarka ga al'ummar jihar Zamfara?
Ina fatan alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara, ina musu fata Allah shi ƙara kawo muna dawwammamen zama lahiya a cikin wannan jiha. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ba wannan bawan Allah goyon baya, shi da mutanensa da suke aiki tare, wato sauran 'yan sanda, kuma su ba dukkan jami'an tsaro da gwamnati goyon baya domin a samu ci gaba da kawo zama lahiya da wuri a wannan jiha.
To muna godiya.
Madalla, na.